To jama'a, barkanmu da wannan lokacin, ga kanun labaran duniya. An gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a mahaifarsa ta Daura tare da halartar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Faransa ta amince ta biya gwamnatin Nijar diya kan kisan gillar da ake zargin turawan mulkin mallaka su yi wa fararen hula. Rikici tsakanin ƙabilu da ba sa ga maciji a Suwaida na Siriya ya haddasa ɗimbin asarar rayuka. Ta wanzu ga labaran yadda suke. An kammala jana'izar tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari tun a jiya Talata, inda tuni shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dawo Abuja bayan kammala jana'izar. Wakilinmu da ke Daura a yanzu haka, Aminu Sani Sado, ya aiko mana da wannan rahoto.
Assalamu alaikum.
Dubun dubatan al'umma ne dai daga ciki da wajen Najeriya suka halarci jana'izar, kuma an kwashe kusan awa ɗaya ana yi wa gawar bankwana kamar yadda al'adar gidan soji ta tanada. Dr. Mahmud Muhammad tsohon ministan aikin noma da raya karkara ne da ya aiki da shi.
Babban halin shi, in baka yi laifi ba baka yi ba, idan kayi kayi, kuma zai yi bincike, baya kama karya, baya kusa da mai kama karya.
Tsantseni da gudun abin duniya su ne jarinsa, kamar yadda tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna Yusuf Zelani ya jaddada.
Abun duniya ba ta a cikin lissafin shi kwata-kwata, ba taɓa burge shi ba. Yanzu ka zo ka duba wannan gidan, shekaran shi nawa? In wani ne kila an gidan sama hawa uku, fenti ne aka canza, hatta kwanan duba gani.
Nastura Ashir Sharif da kuma Magaji Sama'ila Dauda na cikin waɗanda na zanta da su.
Muna yaƙin neman zaɓe, duk abin da zai ƙoƙari ya ce mu tsaya lokacin sallah mu sallah. Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa.
Nan wannan titin inda nake zaune wurin wucewar Muhammadu Buhari ne. Zan tashi ina ɗaga mai hannu, kuma mu ma yana ɗago mana. Da fatan Allah ji kansa, Allah gafarta mashi.
Sai dai wani abin da ya ba mutane mamaki shine yadda mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shattima tare da wasu gwamnoni ke zuba ƙasa da jebur da kansu a lokacin da ake rufe marigayin Muhammadu Buhari. Aminu Sani Sado, daga garin Daura, RFI Hausa.
To gwamnatin Amurka ta bayyana wa Najeriya dalilanta na takaita ba da takardar izinin shiga ƙasar, wato biza, ga 'yan Najeriya a hukumance. Mai magana da yawun fadar shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya sanar da dalilan ta cikin wani sako da ya wallafa. Onanuga ya ce dalilan sun hada da wuce lokacin da aka ɗeba musu na zaman ƙasar a takardar biza, sai kuma tabbatar da ingancin takardunsu. A nasa ɓangare, ofishin diflomasiyar Amurka a Najeriya ya ce matakin ba iya Najeriya kaɗai ya shafa ba. Gwamnatin Faransa ta ce za ta fara tattaunawa da hukumomin jamhuriyar Nijar domin biyan diya akan kisan da ake zargin tura mulkin mallaka su yi wa fararen hula, duk da cewar bata amince da ɗaukar hakin laifin ba. Jaridar The Guardian da ake wallafa a London ta ci ta ga wata takarda da jakadan Faransa a Majalisar Ɗinkin Duniya ya rubuta, wadda ta ce ƙasar a shirye take ta tattauna da gwamnatin Nijar akan wasu batutuwan da suka shafi haɗin kai da kuma aiki tare. Ibrahim Malam Chule haɗa mana wannan rahoto.
Sama da shekaru 100 da suka gabata, sojoji sun ƙona ƙauyuka da kuma sace kayayyakin tarihi a yunkurin mayar da Nijar a ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa a yankin Afirka ta Yamma. Abin da ya sa ƙasar tunanin ɗaukar matakin gyara, dukan da yake bata amince da aikata laihin ba. Jaridar ta ce takardar amsar ta Faransa na ɗauke ne a cikin wata wasiƙa da ta rubuta mai ɗauke da kwanan wata 19 ga watan Yuni, daga wani mai binciken Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki akan korafin da waɗansu al'ummomin Nijar guda huɗu suka gabatar a madadin jikokin mutanen da suka ce an kashe a shekara ta 1899 a ƙarƙashin shirin nan da aka yi wa suna Mission Afrique Centrale. A Birnin Konni kawai an yi hasashen cewar akalla mutum 400 aka yi wa kisan kiyashi, yayin da aka kona waɗansu ƙauyukan da ke yankunan Tsibiri da kuma da Magaram, tare da rataye gawakinsu a ƙofar shiga cikin garurukan. Hussein Tahiru Ahmadu wani masanin tarihi ne da zayyane-zayyane a Junju wanda ya fara kamfani a shekara ta 2014, ya ce amincewa da laifin shine mataki na farko, sai kuma neman diya da zai biyo baya a nan gaba tare da dawo da kayayyakin tarihin da aka sace.
Wani harin kwantan bauna da gungun mayaƙan arewacin Mali na Fla suka shirya ya rutsa da ayarin motocin dakarun gwamnati a garin Alkit da ke tsakanin Kidal da Anefis a ranar Litinin. Majiyar 'yan tawayen ta ce an halaka baki ɗayan sojojin da ke cikin ayarin. Gwamnatin Mali, wacce ta tabbatar da faruwar lamarin, ya zuwa yanzu bata fitar da bayani dangane da harin ba. Sai da wasu majiyoyi sun shaidawa kafar yaɗa labaran RFI cewa mayaka masu ikirarin jihadi na ƙungiyar JNIM da ke mubaya'a ga ƙungiyar IS sun kasance a wurin yayin kai harin. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya buƙaci ƙasashen Turawan da suka yi wa Ghana mulkin mallaka da su biya ta diya. A A wani ɓangare na rage wa ƙasar raɗaɗi da kuma tasirin da cinikin bayin ya yi mata. Wannan dai ba shi ba ne karan farko da ƙasashen Afirka ke neman a biya su diyyar mulkin mallaka ba. Amma wannan shine karo na farko da ake jin irin wannan kira daga bakin Mahama tun bayan da ya zama shugaban ƙasa. Shin me wannan kiran na Mahama ke nufi da kuma irin bambancin sa da sauran kiran-kiran shugaban na Afirka? Abdulsalam Daru, masani harkokin yau da kullum da kuma siyasa a Ghana.
Tarihin da muka sani na slave trade ko kuwa ta annan colonization, da dama cikin tarihi mun ji shugabannin da suka wuce sun yi irin wannan kira. To amma abin da ya bambanta da wannan kiran ganda shi His Excellency John Dramani Mahama, shugaba na ƙasar Ghana, ya yi, shi bayanan da ya yi a lokacin da ya yi kira shine yana nufi cewa lokaci ya kai duniya duka a tabbatar a yadda kaman a cikin tarihi an zalunce ƙasashen Afirka da ƙasashen wayanda yake sun go through slave trade kuma an yi musu colonization. To wannan kuma yana zuwa da abin da yake is a moral justice, duniya ya yadda ya tabbatar kamar wannan tarihin da ya tabbata akan Africans da wasu ƙasashe bai dace ba, bai dace da muhimmancin mutum ba, mutuntaka ba.
Abdulsalam Daru, masanin siyasa a Ghana. Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa MSF ta ce an kashe ma'aikatanta uku da gangan yayin ƙazamin faɗin da ya faru a yankin Tigray na ƙasar Habasha cikin shekarar 2021. Shamsiya Haruna ta haɗa mana wannan rahoto.
Ƙungiyar ta Faransa a ranar Talata ta wallafa sakamakon binciken da ta yi game da kisan da aka yi wa Maria Hernandez 'yar ƙasar Spain da 'yan ƙasar Habasha Yohannes Halefom Reda da Tedros Gebre Mariam Gebre Michel. Yankin Tigray da ke arewacin ƙasar ya fada cikin wani yanayi na mummunan yaƙin basasa da ya kunno kai tsakanin gwamnati da 'yan tawaye a shekarar 2020 zuwa 2022, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 600,000. Rikicin ya haifar da ƙalubale ga ayyukan jin kai wanda ya raba mutane miliyan 1 da muhallansu, kuma yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma ta gaza haifar da ɗa mai idanu. MSF ta zargi gwamnatin Habasha da gazawa wajen ɗaukar matakan da suka dace bayan da binciken ta ya tabbatar mata cewa an kashe ma'aikatanta da gangan. Hernandez ya kasance ɗaya daga cikin masu gudanar da ayyukan gaggawa na MSF a Tigray. A cewar ƙungiyar agajin likitocin, ayarin motocin sojojin Habasha na nan a lokacin da aka kai wa motocin jami'an nata hari.
To ƙasar Rasha ta ce a shirye take ta tattauna da Ukraine kan batun tsagaita wuta, amma ta ce shugaban Amurka Donald Trump ya jira martaninta dangane da wa'adin kwanaki 50 da ya ba da. Ahmad Abba ya haɗa mana wannan rahoto.
Kakakin fadar gwamnatin Rasha ta Kremlin, Dmitry Peskov, wanda ke bayyana haka a matsayin tsokacin farko yayin tattaunawa da manema labarai a Moscow kan abin da ya kira barazanar Donald Trump mai tsauri, ya ce za su yi nazari kafin mayar masa da martani. A ranar Litinin da ta gabata ce shugaban na Amurka Donald Trump ya baiwa Rasha wa'adin kwanaki 50 da ta gaggauta ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da Ukraine. Saɓanin haka zai ƙaƙaba wa ƙasar sabbin takunkumai masu tsauri. Mr. Trump ya kuma yi barazanar ƙaƙabawa abokan hulɗar Rasha takunkumai muddin ta ƙi amincewa da cimma matsaya da Ukraine cikin kwanaki 50 ɗin, a wani yunƙuri na kawo mata cikas wajen samun kuɗin shiga da take yaƙi da su. To sai dai Peskov ya ce har yanzu Rasha a shirye take ta tattauna, kuma tana jiran ɓangaren Ukraine ne don sanya lokaci da za a gudanar da zagaye na uku na tattaunawar kai tsaye tsakanin ƙasashen biyu. Tattaunawar baya-bayan nan da aka yi a Turkiyya don shiga tsakanin Rasha da Ukraine ya gaza haifar da ɗa mai ido wajen kawo ƙarshen rikicin.
Wata ƙungiya mai zaman kanta ta ɗaura alhakin kisan fararen hula akalla 20 'yan kabilar Druze kan dakarun gwamnatin Siriya a garin Suwaida da ke kudancin ƙasar mai fama da rikice-rikice. A jiya Talata gwamnatin Siriya ta aiki da dakaru a wannan yankin da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan na kabilar Druze da zummar faɗaɗa ƙarfin ikonta, bayan wani ƙazamin faɗa tsakanin kabilar Bedouin da Druze ɗin ya yi sanadin mutuwar akalla mutum 100. Rahotanni sun ce masu shiga tsakani a rikicin Isra'ila da Hamas na ci gaba da tattaunawa a birnin Doha domin cimma nasarar tsagaita wuta a zirin Gaza. Hukumar kula da ƙananan yara ta UNICEF ta ce akalla yara sama da miliyan 2 da ke ƙasa da shekara guda a Najeriya ba su karɓi allurar rigakafi ba.
Wannan na daga cikin adadin tarin yaran da suka kaucewa karɓar allura a duniya. Domin duba illar matsalar, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Balarabe Sani Garko, masanin harkar kula da lafiyar al'umma da ke Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ga kuma yadda zantawa su ta gudana.
Farfesa Balarabe Sani Garko, kaga wannan rahoto na hukumar UNICEF da take cewa yara da sama da miliyan 2 a Najeriya ba sa karɓar rigakafi. Ko me ya kawo wannan matsala?
Wannan gaskiya ne, yara da yawa kamar yadda ka ji a labarai sun wuce ma miliyan 2 ba su karɓi allurar rigakafi ba. Dalilin da ya sa wannan abu ne yake faruwa haka shine saboda akwai zama na tsarguwa misali, ko kuma da na watakila ana tsammanin cewa akwai waɗansu maƙarƙashiya a tattare da waɗannan allurai. Sannan ita kuma gwamnati watakila ba ta yi ƙoƙari iya ƙoƙari ba ta faɗakar da mutane akan wannan, wanda a lokacin polio gwamnati ta iya ƙoƙarinta, ana bi ta hanyar su mai unguwa da sauransu ana ilimantar da mutane. To mutum idan ba ilimantar da shi ba akwai matsala. Kuma daɗin daɗawa yanzu mutane suna fama, kowa ta kansa yake yi, ana maganan wahalan nan ga ba ci abinci ba ga wane ne, waɗansu ma ba ta yaran suke ba, balle a ce wani immunization. Saboda haka ni ina ganin waɗannan abubuwan su ne gwamnati watakila ba ta yi ƙoƙarin ilmantar da mutane ba. Kuma ko da gwamnati ta yi yunƙurin ilmantar da mutane, akwai watakila zargi da mutane suke da shi, suna ganin cewa kaman akwai matsaloli manya da suka fi ƙarfin mutane na abinci misali da asibitoci da sauran abubuwan rayuwa, amma sai a riƙa mai da muhimmanci akan allurar rigakafi.
Kamar wace illa za a samu na rashin karɓar wannan rigakafi?
To gaskiya wanda zai illoli ma da yawa, saboda kaga watakila immunization ɗin nan ko allurar rigakafin nan ana amfani da su a Najeriya sun kai wani mataki misali na kariya ga yaran da ake haifa. In aka zo aka ce kuma misali an tsayar da shi ko wani dalili ya sa ba a karɓa, to dan cutukan za su yiwo tsinke su zo su shiga yara, sai ya zama da cewa rasuwa haka ta ƙananan yara wanda ba su kai shekara 5 ba za ta ƙaru. Sannan za a samu matsaloli misali da yawa na ci gaban ƙasa da sauransu, saboda yaran za su girma su zama matasa, za su zama manyan mutane. To in aka samu gibi a wannan yawan mutane da suke kowane rukuni, to ana iya samun matsala sosai ma kuwa.
Kana ganin akwai wani mataki da ita hukuma za ta ɗauka domin faɗakar da iyaye muhimmancin karɓar irin waɗannan rigakafin?
To mataki na farko da gwamnati za ta ɗauka shi ne, na farko ta yi ƙoƙari ta dawo da yarda, mutane su zama sun yarda da gwamnatin kanta. Saboda in aka ce akwai zargi fa, to ba wani abu da zai faɗa kuma ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata duk abubuwan da ya kamata na kyautata rayuwar mutane gwamnati ta bai da himma a kansa. A daina mai da hankali akan yawan motocin da ake tafiya su a rukuni na shugabanni ana jiniya da sauransu, a gyara asibitoci, a ɗauki ma'aikata. Sannan kuma yana da kyau in aka ɗauki ma'aikatan nan a riƙa tsawatarwa, saboda ɗaya daga cikin matsalar da muke da shi shine watakila kaman ya zama na cewa kenan ana zagayawa ana tabbatar da kowa aikin da aka sa shi yana yi, ba a yin algush, kowa ya zama ya haƙura ya zauna ya aikin, sannan kuma ya aikin tsakaninsa da Allah da tsoron Allah. Na uku, dole ne a zo a kira malamai a zauna da su, watakila su ma su fahimci abin nan da shugabannin al'umma. Kuma gaskiya abin da ya fi ƙarfi wanda ya kamata gwamnati ta dage shine wannan zargin da yake tsakanin al'ummar ƙasa da masu mulki, saboda shi ɗan ƙasa misali watakila yana tunanin cewa kawai gwamnati ba ta damu da shi ba.